Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Mu'uɗi gwanin bayarwa mai mulkin da bai da makama, dan faɗi ma'asuma yau malamanin ka na nema. Na zo ka ban taki ne in shiga ayari na manoma, a ciki na yau faɗakarwa har da kira ga duka iyaye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Da rahamar ka da tsirar ka ga mijin Juwaira da Sauda, manzon da ya yi bayani kar da a tauya haƙƙin magada. Wannan da ka ce mai ka yarda da duk abin da ya yarda, mafaka madafar mu mai hana ma idan mu zubu da hawaye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
A cikin salatin rabu ka sa alai da duka sahabbai, su duniya baya suka juya mata sun mata baibai. Sun kyala mata da 'ya'yaye sun jura duka azabai, burin su ɗaukaka addinin Allah kawai kai waye. Sai auliya Allah da rabbul arshi na kishin su, koyar da mu ilimin bautar Allahu ne aikinsu. Tamkar Abul Abbas sai Ahmadu limamin su, sai Shehu Barhama Inyas mai kyawun shiga koraye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Ni Hamza duk tafiyata ba zan manta jagora ba, tafiya da shi na tabbata san ba zan ɓace hanya ba. Abba wurin mabaruka suna nai ba zan ki faɗi ba, ashe Sidi na Malam Adamu masu kyan halaye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Bayan salati wanda nawa abban suna na Rukayya, Allah ka ƙaran ilhama don in tuna wa masoya. Ko mu ɗau jakar mu da sauri mu birki tasha ta makoya, domin mu hau motar neman ilimi mu bar wawaye. Shi ilimi ya haske ne mai shi idan mun lura, wanda duk ya samai ba shi wulaƙanta ga manya da yara. Daraja yake sanyawa har a gane ka kaɗa bara, sai ka zam abin zaunawa har kun yi shawara da iyaye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Farkon biɗar shi akwai wahala mai sanya jin an damu, amma idan aka jure har ilimin ya zam ya samu, sai rayuwa ta zamo mai Amfani cikin al'ummu, dan sinadari ne shi mai gyaran zuciyar wawaye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Mu fahimta sai fa da ilimi al'amura sukan ingantu, dan ba abin da ake yi kan ilimi ya zama an cutu. Komai aka yi kaga ya kwaɓe a cikinsa babu karatu, wannan daɗin ta jadidi ne, na san kuna a tunaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yan uwa masu sauraro, kuna sauraron wannan kasida daga bakin dan uwanku Hamza Shu'aibu, wanda aka fi sani da Mai Angara na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ke garin Katsina, ɗaki tara. Dan neman ƙarin bayani sai a buga lambar waya kamar haka: 080 36 04 90 18. Allah ya bar mu da annabi.
Ko babu komai da ilimi ya tattare alkhairai, dan ya zamo kundi daga Allah mai yawan asararai. Shi dunkulan haske ne mai haifar da duk anwarai. Mun tabbatar ilimi haske ne zahirin shi da ɓoye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Aja duk abin da ka sa gaba ne mu sani ka zarta abokai, shi Rabbu bai uzurin jahilci, je ka kau da duhun kai. Shi sani matakin bautar Allah ne mafi duk matakai, wanda ya rasa shi haƙiƙa ranar gobe zai yi hawaye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Al'ilmu zainun, in ji faɗar sarki na duka halittu, ilimi kawa ne ga fassarar nan, Allah samu fahimtu. Kuma biɗar ilimi don kar da mu rafkana mu shagaltu da abubuwan shirme fitina, kuma kar mu jawa iyaye. Kuma ya faɗa ɗalabar ilmu farilatan a taƙaice da kullum musulmin, haka nan wannan batu ya kasance. Sannan ya ce hurrin au abdin gaskiyar magana ce, duk mai musun haka wannan ya faɗa sahun wawaye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Nan zan tsaya in huta, ba wai don batun gajiya ba, ni ɗalibi ne ɗan ƙarami a cikin ku ba mai sani ba. Na yi godiya ga iyayena ba su bar ni watsa kurin ba, sun sani na yi ilimi dokar Allahu dan na kiyaye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Sai wanda ya yi waƙar nan ba kowa ba ne kuma sannan ɗan ƙanƙanin yaro ne, Hamza Sha'aibu ɗan Katsinan nan. Sai laƙabi na mai angarar bege wurin manzan nan, Allah ka ƙara man ƙaunarsa a zahiri har ɓoye. ‘Yan da'irar mu ina roƙo Allah ka ƙara tsare su, manya da yara, ya Allahu ka ƙara har haɗa kansu. Dan na faɗi makar ka bari wani ɗan adam ya taɓa su, sirril madihi na take na kan hidima ta kakan tagwaye.
Jama'a mu je Makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Fili da ɓuya na Allahu, ka tsarkake tafiyata, ka fitar da ni daga dukkan tarkon 'yan adawa magauta. Kullum kasa sai na yi rubutu kana za su karanta, gonar su sa ta yi tsauri yadda idan su za ya zuganye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.
Ya Rabbi, ƙaro soyayyar manzan ka gun yaran nan, bawan ka mai hidima Musa Emanas, mutumin kirkin nan. Shi ne ya ce in je ya ɗau nauyin bugowa karnan. Allah ka bai yardar manzan ka da malamai da iyaye.
Jama'a mu je makaranta, mu tuno faɗa ta ma'aiki, ilimi yana amfanarwa sosai a fili da ɓoye.